Oga Habib, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai Hassana na ƙarasawa gun shi, shi kuma yana sa ma motar shi key ya bar gurin. Hassana ɗaga ma Habib hannu take, amma Habib na lura da ita. Yayi tafiyar shi. Yana maganar zuci. Ba dai yarinyar nan tana nufin in ɗauke ta ba ne a motata ko? Kwafa Habib yayi ya ja motar shi ya tafi. Hassana ko rasa yadda za ta yi ta yi. Hanya ta kama tana tafiya a ƙasa, don tana ganin za ta gane gidan. Tafiya sosai Hassana ta yi, sannan ta isa gidan su Oga Habib. Lokacin ƙarfe 11:30 na dare. Hassana na zuwa ta iske an rufe gate ɗin gidan. Tom dama daga Habib ya dawo ake rufe gidan. Hassana cikin fargaba ta fara bubbuga gate ɗin gidan. Hassana ta daɗe a tsaye tana bubbugawa. Sannan ɗaya daga cikin gatemans ɗin gidan ya zo yana tambayar waye. Hassana cikin tsoro da jin yadda ya yi mata magana ta ce, Hassana ce, sabuwar ma'aikaciyar da Oga Habib ya ɗauka jiya. Tom, a ƙa'idar gidan su Oga Habib, duk 'yar aikin da aka ɗauka sai an nuna ma masu gadin gidan don gaba ɗaya ita don su shaida fuskarta. Wannan umarni ne daga Hajiya Turai. Hakan ya sa ya koma ya tambayi sauran masu gadin akan ko sun san da ɗaukar sabuwar mai aiki a gidan. Nan suka ce mai a'a. Jenius dawowa yayi ya ce ma Hassana su babu wata mai aiki da aka ɗauka jiya. Don haka ta bar gun kafin ya fito. Hassana cikin kuka da dana sanin barin gidansu da ta yi, ta ce, wallahi da gaske nake, ka tambayi Oga Habib. Ni ce wadda Oga Biliya direban Oga Habib ya kawo. Tom, jiya suka ɗaukan aiki. Ko yau ta gate ɗin nan na wuce. Shiru yayi don ya ji maganarta kamar da ƙamshin gaskiya. Hakan ya sa, ok, bari in kira Oga Habib tukun. Idan ya ce a barki ki shigo tom zan buɗe miki. Amma idan ya ƙi, sai dai ki yi haƙuri. Jenius nambar Habib ya kira. Lokacin Habib ya yi nisa sosai a bacci. Ringing ɗin wayar shi ne ya tada Habib daga bacci. Habib cikin muryar bacci ya ɗaga wayar ba tare da ganin nambar ko waye ba. Ya sa a kunne. Jenius na jin Habib ya ɗaga wayar ya ce, Oga Habib, dama wata yarinya ce ta zo yanzu tana knocking gate, wai jiya aka ɗauke ta aiki a gidan nan. Habib na jin haka ya yi tunanin yarinyar nan ce. Habib ce mai yayi, kar ka buɗe mata. Yana cewa haka ya kashe wayar shi. Jenius buga gate ɗin yayi ya ce ma Hassana, kin ji ko? Oga Habib ya ce bai san ki ba. Don haka ki bar nan yanzun nan. Hassana matsawa ta yi daga jikin gate ɗin. Ɗan nesa da gate ɗin. Hassana tsugunnawa ta yi tana kuka. Habib ko tashi ya yi, ya zura jallabiyar shi ya nufi wajen gate yana jan tsaki. Habib na zuwa ya yi ma ɗaya daga cikin ma'aikatan magana. Ya ce, ka buɗe min gate. Bayan an buɗe ma Habib gate ɗin fita ya yi. Can nesa da gidansu ya hangi Hassana zaune, ta tura kanta tsakanin cinyoyinta tana kuka. Habib daga inda yake tsaye ya kira Hassana ya ce, ke! Hassana cikin tsoro ta tashi za ta gudu. Sai ji ta yi Habib ya kuma cewa, ke ba kya ji ne? Hassana dakatawa ta yi daga gudun da za ta yi. Ta ƙarasa inda Habib yake tsaye. Habib kuma yana ganin Hassana ta taho ya shiga cikin gidan. Hassana shiga ta yi ita ma. Hassana na shiga ta iske Habib tsaye kamar ita yake jira. Hassana ƙarasawa inda Habib yake ta yi. Habib wani irin kallo ya yi ma Hassana mai cike da ma'anoni da dama. Sannan ya ce, daga yau in dai kika wuce ƙarfe 7 na dare baki dawo ba, tom kar ki kuma buga ma mutane gate. Idan ba haka ba kuma, Habib ya nuna ta da hannu ya ce, sai dai ki nemi gurin zama, amma ba dai gidan nan ba.
Habib na faɗin hakan ya tafi ya bar Hassana nan tsaye, ƙirjinta na dukan uku-uku. Hassana cikin sauri ta je side ɗinsu, har sun rufe ma, ta buga masu suka buɗe mata. Jummai ce ta tashi ta buɗe ma Hassana ƙofar. Dama tun ɗazu take tunanin lafiya, jin Hassana shirin da ta yi. Jummai na buɗewa ta kalli Hassana ta ce, "Hassana, lafiya dai ko na ji ki shiru tun ɗazu?" "Kuɗin napep ne ban da shi, a ƙasa na dawo shi ya sa." Jummai sosai ta tausaya ma Hassana, sannan ta ɗauko ma Hassana abincin da ta ɗibar mata ta bata. Hassana na gama cin abincin ta kwanta ta kama bacci, don sosai ta gaji. Washe gari da wuri Hassana ta tashi ta yi wanka, ta sa kayan Jummai kamar yadda Jummai ta ce ta riƙa sawa. Sannan Jummai ta ranci kuɗin napep gurin Karima ta ba Hassana. Hassana sosai ta yi ma Jummai godiya sannan ta tafi. Hassana na isa ta ci gaba da sharar ɓangarenta. Kafin wani lokaci Hassana ta gama share gurin ta goge. Bayan sati ɗaya, yau sati ɗaya kenan da fara aikin Hassana a Sanat Yogurt. Kullum Jummai ke ranta kuɗin napep tana ba Hassana. Da sunan idan wata ya yi an yi albashi Hassana ta biya su. Yau ma Hassana da wuri ta tashi domin tafiya Sanat Yogurt Company. Hassana sai da ta tama shirinta ta tambayi Jummai kuɗin napep. Jummai kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, wallahi yau sai dai ki yi haƙuri. Kin san ni dama daga wata ya yi an bani salary na nake kaiwa gidanmu. Tom wadda nake ranta maki kuɗi a gurinta kuma, wallahi ita ma kuɗinta sun ƙare." Hassana shiru ta yi tana tunanin mafita, don ta san sai dai ta je a ƙasa. Kuma idan har ta je a ƙasa tom tabbas ba za ta iya sharar da take ba. Don yanzu haka ciwon baya take. Don gurin na da girma kuma ita kaɗai ke aikin share sa da goge sa. Hassana kallon Jummai ta yi ta ce, "Jummai, ya zan yi? Don wallahi supervisor ɗinmu ba ta da kirki ko kaɗan. Ba ta karɓar uzurin mutum in dai bai je aiki ba." Jummai dafa Hassana ta yi ta ce, "Ƙawata, ni gani nake ki yi haƙuri da zuwa yau. Tunda ya za ki yi, ba ki da kuɗin napep." Hassana kallon Jummai ta yi ta ce, "Jummai, za ta fa ta iya kora ta aiki a kan haka. Na ce miki ba ta da kirki." Shiru Jummai ta yi, sai zuwa can ta ce, "Yauwa ƙawata, ko za ki je wajen gate ki jira idan Oga Habib zai tafi, sai ki faɗa mai ba ki da kuɗin napep, yau ba za ki samu zuwa aiki ba." Hassana dafa ƙirji ta yi, ta kalli Jummai ta ce, "Jummai, rufa man asiri. Kin san ko waye Oga Habib kuwa?" Dariya Jummai ta yi, ganin yadda Hassana ta dafa ƙirji ta ce, "Hassana kenan. Ni ko na san waye Oga Habib. Ba shi da ɗigon kirki ko kaɗan. Dama dan na ji kin ce shi ya ɗauke ki aiki ne, shi ya sa. Kuma tunda har ya bar ki kike zaune a nan, ai ke da dama-dama. Ni da ko hanya bana so ta haɗa ni da shi. Don ni wallahi tsoron shi ma nake ji." Hassana kallon Jummai ta yi da mamaki ta ce, "Ki ce ba ni kaɗai ke tsoronsa ba. Amma shi ne kika ce in roƙai kuɗin napep? Baccin kin san ba ban zai ba? Sai dai ma ƙila ya yi min wulaƙanci." "Haka ne ƙawata, ki yi haƙurin zuwa yau. Zuwa gobe insha Allah za mu san yadda za a yi." Hassana Tom kawai ta ce ma Jummai, don ba ta da yadda za ta yi. Amma tana tunanin yadda za su kaya da supervisor ɗin. Can Sanat Yogurt ko, haka aka yi aiki gun ba tare da an share ba ko an goge. Yau kwana 3 kenan Hassana na zaune gida ba ta da kuɗin zuwa kamfanin. Tom kuma dama Hassana ce kaɗai mai sharar ɓangaren. Bili duk ta ba sauran masu sharar suspension. Yau kuma abokan Habib wa'inda suka yi karatu tare suka kawo mai ziyarar bazata. Habib na zaune a ofis ɗin shi ba zato ba tsammani ya ji knocking.
Izinin shiga Habib ya basu. Sai dai Habib sumar tsaye yayi, da mamaki yake kallon su. Rungume su su duka biyun Habib yayi, ya ce, "Faruk, Nasir, zan rama. Ni ma duk sanda zan yi visiting naku sai dai ku ganni. Babu announcing." Habib zama yayi yana nuna musu gurin zama. Wanda Habib ya kira da Faruk, kallon Habib yayi. Yayi murmushi ya ce, "Habib, Allah ba zuwan sirri ba ne muka yi. Yanzu dai babu lokaci, mu shiga ciki Nasir ya ga factory naka." Habib jagora ya yi musu yana kai su ko'ina suna gani. Wanda aka kira da Nasir ko sai yaba girman gurin yake da tsaruwa irin ta gurin yake. Faruk kallon Habib yayi ya ce, "Habib, ka san Allah, ina jin daɗin yogurt ɗinku sosai. Don gaskiya mutanen Taraba suna son yogurt ɗinku sosai. Don manya-manyan restaurant ɗin Taraba duk inda za ka je sai ka samu Sanat Yogurt." Murmushi Habib ya yi ya ce, "Ka san ko kwanan nan nake son zuwa Taraba don buɗe sabon kamfani a can. Kai Habib, wai yanzu state nawa kake da branch a can? Kano, Kaduna, sai nan Abuja." Habib suna tafiya suna tattaunawa da abokansa har suka isa site ɗin da ake yogurt ɗin. Duk kamfanin babu inda ya kai gun girma. Kuma site ɗin ne Hassana ke aikin sharewa da gogewa. Gashi yau har kwana 3 kenan Hassana bata zo ba. Gun yayi datti sosai don har ƙudaje ke yawo a gun saboda yadda yayi. Manaja ko yau satin shi ɗaya kenan da yin tafiya. Ya bar komai a hannun supervisor. Habib sosai ya ji kunyar yadda friend ɗinsa suka ga gurin. Hakan ya sa Habib ya ja su suka koma ofis ɗin shi. Habib na kai su ofis ya dawo gun ran shi a ɓace yana kallon ma'aikatan gun. Habib cikin daka tsawa da ɓacin rai ya kalli ma'aikatan gun ya ce, "Aikin waye wannan?" Ya faɗi. Manaja yana nuna gurin da hannun shi. Dukansu shiru suka yi, don ba sanin sunan Hassana suka yi ba. Hakan ya sa Habib ya kalli ɗaya daga cikin staff ɗin ya ce, "Kira min supervisor." Wanda Habib ya aika da saurinsa ya bar gun ya nufi ofis ɗin Bili. Bili na zaune da waya riƙe a hannunta tana chatting, ta ji ana mata knocking. Bili izinin shigowa ta ba da. Staff ɗin da Habib ya aika, kallon Bili ya yi, ya ce, "Sister Bili, Oga Habib na kira." Bili kallon staff ɗin ta yi ta ce, "Ka ce mai gani nan zuwa. Yana ofis ɗin shi ne?" "A'a, yana site ɗinmu." Yana faɗin haka ya juya ya tafi. Bili kuwa jin Habib na kiranta, powder ta ƙara shafawa da lipstick a bakinta, sannan ta fita. Habib na tsaye ran shi a ɓace, gashi shi a ganin shi Bili ta ɓata mai lokaci. Habib na nan tsaye yana huci Bili ta wuto tana yauƙi. Ita ala dole ga wadda Oga Habib ke kira. Bili na zuwa gaban Habib ta tsaya, kamar za ta shige jikinsa. Ta ce, "Oga Habib, gani." Habib ko kallon ƙasƙanci ya yi ma Bili, sannan ya ce, "Ya ma sunanki?" Bili cikin mamaki, wai ita Habib ke ce ma ya sunanta? Bili kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, yanzu ka manta?" Habib hannu ya ɗaga ma Bili sannan ya ce, "Daga nan zuwa minti 15, idan har ba a gyara gurin nan ba, tom kin gama aiki a Sanat Yogurt. Sannan wannan ya zamana na farko da na ƙarshe. Aiki kika zo yi ko shirme? In dai baki gyara ba tom, za mu dakatar da ke." Habib na faɗin hakan ya juya ya bar gun ran shi ɓace ya bar gurin. Bili kuka ne kawai bata yi ba. Don a cewarta Habib ya tozarta ta gaban staff. Hakan ya sa Bili ranta ɓaci ta ce, "Wacce idiot ɗin ce ke kula da site ɗin nan?" Wata daga cikin staff ɗin ce ta ce, "Supervisor, new workers ɗin nan ce."
Kuma yau kwana 3 kenan bata zo ba. Ina jin bata da lafi. Tsawar da Bili ta yi mata ce ya sa ta yi shiru. Ta ce, Allah ya sa ubanta ne ya mutu. Ta bar aiki a masana'antar nan. To masu sauraro, bari mu dakata.